To ina ci gaba? To komai aka yi, ke mace ke ce ƙasa. To ya zaki ki ci riba, ki gyara halayyarki don ki ci riba zama? Sai a yi ta baki abubuwan kyauta, ko da la sama Allah wani abu ya faru, kina da abinki. Mace ta san da cewa wani lokaci namiji yana da ƙudurin ya bata kyauta, amma saboda wani mugun mu'amala sai ya share kawai. Yi ya yi gaba kawai. Sai ya share, amma ya so ya ji mu'amala ce ga kaza. Sai haukarta kawai ta bashi wata mu'amala. Eh, to shi kenan. Ya yi gaba. Ya tafi shi, ya aje abin shi. To dole halayya, gyaran hali shine gyara. Gyaran hali shine gyara, mu gyara halayyarmu. Kuma Allah ya gaya mana latarkabunna tabaqan an tabaqin fama lahum la yu'minun. Yau mu yi wannan, gobe mu yi wannan, min musibatin ila musibatin. Ko ba haka, mu yi wannan, mu bar wannan, mu yi wannan, amma me yasa ba mu ta gaskiyar ɗabi'a dan mu ci ribar rayuwa? Ba ga mutum gamuwa ɗaya haka da shi nagarta, a yi ma nagarta, sai ka ji ba abun da ya kamata ille ka bashi kyauta. Nagarta ɗaya ha gani ya yi maka. Ka ji ba abun da kake ji zuciyarka, ya riga ya mallaki zuciyarka da wannan aiki na ɗa. Kyauta ɗaya ake son ka mishi. To gidanka ka kasa ka samu wannan alherin, sai ka je da shi waje, saboda gidanka ba a yi maka. To ina ci gaba? Saboda haka mu gyara halayen. Har yanzu maza suna son mata har gobe, amma halayya ne. Kuma ya kamata maza su maza duk mu dukan mu sani, mazan da matan su san cewa shi ba zamantakewa tsakanin mace da namiji abu ne wanda bai karewa sai radda Allah ya naɗe ƙasar nan. So saboda haka faɗan dole mu yi a hankali. Ba mu ima mata duk da rauninsu, amma ba mu yi musu. Ko ba haka ba? So haka ma duk da ƙarfinmu ba su yi muna. Ba mu yi musu, ba su yi muna. To me ya kamata? Mu zauna lahiya wa junanmu. Mu zauna lafiya shi kawai ake so. Ba kamar zaman lafiya kamar tarbiyya. Ki tarbi mijinki, ki taririyan mijinki, ki gaya mai kalima mai kyau. Ko ba komai, tun muna islamiyya an gaya mana alkalimatu tayyiba. Ko ba ka da abin sarka, ka yi kalima tayyiba. Sarka ce za a baka lada kamar ka yi sarka. To me hake nema? Allah ya gaya mana wa qulu lin-nasi husna. Mutum da mutum ma ka gaya mai kalima mai kyau. To bale matarka ko mijinka? Shedan ya buɗa ma ko ina, amma ya rufe ma gidanka. Ko ina ana jin sautinka, ana jin maganarka, amma shedan ya rufe gida saboda rashin tarbiyya. Saboda haka mu gyara halayenmu. Gyaran hali ɗaya ake so mu a garin nan. Muna da masu ilimi sosai sosai a garin nan, babu reni, akwai masu ilimi sosai, amma ƙaramcin tarbiyya shi ke damuwanmu. Ƙaramcin tarbiyya, macen gari tana iya gaya wa mutum komi da bakinta. Tana iya faɗi, ya faɗi ta faɗi. Tana iya faɗin komi ya faɗi, tana iya faɗin wannan. To wannan shine abin da ya gagare mu. Amma ana samun ƙalilan domin ba a jam'i. To su ƙalilan ɗin nan suna abba a san ina suke ba. Da kowa ya yasa shi su an gama, babu sauransu. To sai kowa aka gani sai aza shi ma haka ne yake. Amma kuma suna nan. Akwai masu kirkin gaskiya na Allah da Annabi. Amma ba a san su ba. Ba a san inda suke ba. Mutane na neman su ruwa jallo, amma ba san su ne ba. Ruwa jallo. Da an san su, da ai ba ɓata lokaci duk za a kwashe su. Babu wani ɓata lokaci, amma ba a san su ba. Shine mushkila. Saboda haka har yanzu dai magana ɗaya, mu gyara halayen. Allah ya ba mu ilimi a garin nan, ya ba mu kuɗi, ya ba mu mukamai duka, komi muna da. Ba abin da Allah wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A garin nan komi Allah ya ba mu. Komi. Ya ba mu ilimi, ya ba mu kuɗi, ya ba mu shugabanci, komi. Ko dai an kiro wani da wani wuri ba wai himmu yayi ba. Bal ma bai kai mu ba wanda aka kiro ɗin. Kiro shi ɗaya na aka yi saboda yayi. Ba wai saboda ya fi wani ba ko ya kai wani, a'a, yayi ɗaya ne kawai. Saboda haka ake rayuwa ta yayi. Da saboda haka mu mutunta junanmu. So da yake na ganin lokaci yayi, sai mu taƙaitar da wannan bayanai duka dai manufa, ma'auratayya su zama Masu adalci wa junansu, masu tarbiyya, masu ilimi, masu faɗakar da juna, masu wa juna uzuri, masu biyayya, masu tarbiyya, masu duk abin da dai ake so wanda zai bari tafiya ta tafi da kyau. So kuma a nan za mu tsaya, sai dai akwai wasu tambayoyi sai mu ɗan ji su kaɗan sai mu rufe wannan darasin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, mun saurari bayanai dama. In ka duba yanzu misali, za ku ɗauki misali kusan minti 30 da ya wuce. Duk abin da ake ta faɗa mana abu ne wanda ya shafi rayuwa kai tsaye, wanda hankali zai baka ka tsaya ka fahimta. Shi yasa za ku ga mahiyar lokuta ba wai sai an ta ce ma akwai wanda ma in kana cewa ƙala Allah ƙala Rasulu sai zan bai ma fahimce ka ba. Saboda shi ba irin wannan take tafiya da shi ba, bayani za a masa na abin da shi ya san shi kuma gaskiyar kenan. In ba kai ba kawai kai ka san ba kai ba ne. So saboda haka, kamar yadda aka riga aka yi bayani, babban abin da ake buƙata shine mutum ya zama mai haƙuri da biyayya, musamman mace. Akwai haƙurin da in ka yi shi da biyayya da in ka yi ta da mutunta da in ka yi, wallahi mutum duk yadda yake so ya musguna maka dole sai ya haƙuri ya ji wasu abubuwa. Kuma duk yadda mutum yake mai mummunan ɗabi'a aka girmama shi aka mutunta shi, to za ka ga an samu ragowa ta fuskarsa. Kuma duk yadda mutum yake da kyakkyawar ɗabi'a aka ci zarafi ne aka ci mutunci ne, wallahi sai an ga ya sauya ya wani abin da bai ma kamata a ce ya yi shi ba. Saboda haka ya danganta daga kowa, kowa ya san inda yake, ya san matakin da ya kamata ya ce ya ɗauka. Wata kamar yadda nake ce muku yanzu, ko da ɗazu da nake magana ce muku ko da mai shekara 10 ce, wasu shekaru gaba ita uwa ce. Kusan al'umma a hannun mata suke duka. Za ka ga ita uwa ce ko kuma mata ce. Har ba wai miji kaɗai ne zai tarbiyyar matarsa ba, ke ma da kike mace akwai abubuwan da zaki wanda za su tarbiyyantar da mijinki ya koyi wani abu daga wurinki. So ko wanda yake ƙarami a nan zai iya ɗaukar wannan a matsayin darasi a cikin rayuwa da zai aje don gobensa. Dan shi ma zai zama uwa gobe. Kuma in ta zama uwa, abin da ake buƙata shine kowa inda zaka tambayi kowacce da take nan, fatanta shine 'ya'yan da ta haifa su fi kowaɗanne 'ya'ya. In ta son samu namijin ta fi kowane miji. To me kike yi akan haka? Wani mataki ka ɗauka don wannan? Kamar yadda wani malami ya ba da misali ya ce, in ɗa yana cikin ciki, za ka ga uba yana ta kai kawo, ya zai samu kuɗin da zai sayi kayan da za a yanka, ya zai samu kuɗin da zai samu tufafin da matansa za ta sa da wanda ɗan zai sa. Uwa ma tunanin ta yau da me da me mijina zai mana gara, ta yaya zan masa, duka tunanin sai ya jaye akan ya za mu ɗauki matakin da Allah zai shirya mana abin da za mu haifa. Kun ga sai a ɗauke hankali akan abin da yake mai muhimmanci, sai a koma akan abin da ba komai ba ma a cikin abin da ake yi. Wallahi da yawan mata yanzu zaka ga tunani yau ya isa a yi bala'i da ita saboda abin da ya ɗinka mata, wai ta haihu wai kala kaza yi mata. In kullum zai zo ya duka ya yi addu'a gare ta, ya yi addu'a ga ɗan da za ta haifa, kullum ya nema musu tsaron Allah, wallahi ba ta cika gani na fiye da yadda take ganin wancan abin da za a bata ganin ta ba. So kun ga ana janye hankali daga abin da yake mai muhimmanci. Sannan matsayinki na mace, ko yaushe abin da ake buƙata in zaki tarbiyyantar da taki ya ki dinga yin ƙoƙari kina janye jiki daga faɗa mata abin da zai bata kwanciyar hankalin da zai sa ta yi rashin mutunci a gidanta. Ki nuna mata cewa ƙaunarki da muhimmancinki tsakaninki da ita shine ta tsaya ta zauna lafiya da kowace irin al'umma. Mijinta ne, dangin mijinta ne, ko kuma 'yan uwanki ko wani abin da ya kama da haka. To amma in kika ce a'a yanzu ƙaunarta kike yi, zaki zo duk abin da aka yi ki nuna mata cewa gashi, wata ma ita take zuga 'yarta ta gaya mata cewa ai ba ɗan goyo ba ne, gashi gashi irin abubuwa kaza, in ta ga kaza sai kaga abubuwan sun zo sun lalace. So mu abin da muke fata a ƙarƙashin wannan abin da muke ta ƙoƙarin haɗawa shine mu ga hanyoyin da za a bi domin a kawar da wasu ɓannunnuka da suke faruwa a wa'insu lokuta, ko in ce a mafi yawan lokuta. Yanzu sai ka ji ana ce maka yanda ake yin aure haka ake sakin aure. To ina riba take a cikin wannan al'amari? Asali ba Allah ya gina aure ba ne don a yi shi a wace ba. An yi shi ne don a mutu ta gudu tare a tsira tare har ma a mutu tare. Amma sai kaga abun suna zuwa suna ta lalacewa. Wanda duk inda kaga matsala a rayuwa dole akwai mafita gare ta, sai dai idan kai baka san mafitar ba. To mu fata muke wata rana mu fitar da wata.